نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة، والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Yau 6 ga watan Ramadan, bayan shekarar hijira 1442, yau 18 ga watan 4 shekara ta 21. A karatun na jiya, bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi irin ni'imoma da ya bani Isra'il da ya aiko musu da annabawa, sannan ya agaji wayannan annabawa da hujjoji da burhan safi'a mudmira mai kafa hujja wanda ka san yadda rana take haka hujjojin su. To sai kasance daga cikin su banu Isra'ila akwai wanda suka kauce, suka canza ni'imar da Allah ya musu. Allah ya gwada maki sallallahu alaihi wasallam Muhammadu Rasulullah, suka ce ba su yarda da shi ba. Sawa'un Qurayshawan Makka ko kuma a wannan zamani ba a wani tafarkin sa, muna fifita son zuciyarmu akan abin da Allah ya gwada maki da shi. Sai Allah ce wa man yubaddil ni'matallah, duk wanda ya canza ni'imar Allah, hakika me yasa sakamakon sa Allah zai masa gwala gwalan azaba. Allah mai matsanancin hukuma ne. To sai ya sake ba mu bayani game da me yake jawo wannan halaye marasa kyau, me yasa ake kaucewa tsarin Allah da manzansa, me yasa ake fifita son jin daɗin duniya. Sai Allah ya ce zuyina lil ladina kafaru hayatu. Kalmar tazyin daga zina, ko a Hausance muna da zina kawa, min zana ya zinu zinatan, wato zana al-husn wal jamal. Labisa zinatan, ya sa zina da kawa Libasan jamilatan, akwai kuma muzayyana wanda aka yi mata kawa da kayan alatu, imma tufafi wanda aka yi masa kawa da jauhari da duwar wasu yadda Larabawa da suke sawa, ko kuma a yanzu a samu irin zaren nan a saka shi cikin ruwan zinariya ko cikin ruwan wato silba, azurfa ne, sannan a yi shi. To irin wannan akwai wasu ranar Larabawa da suke sanya irin wannan a cikin su. To wannan lafazi zuyyina lil ladina kafaru hayatid dunya, hakika an soyanta wa waɗanda suka kafirce. Nan kafircewa da ma'ana an jahadu wa ankaru, suka yi inkari. To Allah soyanta musu, ya ƙawata musu san rayuwar duniya. A ci a more, a sa a ji daɗi, a hau a tafi, duk abin da ake so ke. Ba su tsaya nan ba, wa yaskharuna min alladhina amanu. Amma sai su dinga istihza'i da ganin baka isa ba, da kallon wulaƙanci, da lafazuzzuka wanda ba su dace ba ga wanda suka imani. To haka wanda zai taqaw fawqahum yawm al-qiyamah. Hakika wanda suka ji tsoron Allah a duniya suna samun waɗanda suke kafirai a lahira. Allah ka sanya muna cikin mu'minai, muna cikin waɗanda za su ke a saman kafirai a cikin hukuncin Ubangiji ranar gobe kiyama. Muna cikin aljanna, su suna cikin jahannama. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hakika Allah shi ne azurta wanda ya dama hisabi. Ba sai an je can ba, tun daga nan ma Allah ya yi. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ba mu labarin a wannan ba naka ba. Ina maka wa'azi, ka zo ka hanyar gaskiya, kana kin a'a, wannan duk ba naka ba ne. Da ne kana gaya masa mutum yana kuma gida ya samu imani. Kai ko mai wa'azin kana koma gida ka kafirta, ko ya yi. Masu da muke ba mu labarin da duniya. Sai mutum ya waye gari yana musulmi, ya kai yammaci yana kafiri. Ya waye gari yana kafiri, ya kai yammaci yana musulmi. Abin ya juya. Masifar zamani, masifar ƙarshen duniya, wanda mun fara ganin irin su yanzu. Wanda a yanzu saboda tsananin zafin rana da talauci da ake fama da shi da musiba, idan ka kawo gorayen nan ka ba shi, ba zan ci aka baka ba. Kai insha Allah aka baka ba ka canza. Amma wani aka ba shi gorayen ba abin da zai ba, abin da ba zai ba. Sai ka nemi ka duk inda zai kaza, zai kaza, zai kaza. In dai ka ba shi gorayen nan, zai ga jin labarin dala ya kai yanzu naira 490. Ce subhanallah. Allah shi ne sanin ta dala ta 490 bisa komai ya tashi. Komai ya tashi. Ba ga wanda ya yi tuntube ga rabon daloci shi kenan. Shi kenan. Wanda ya tuntube ga rabon dutse ya dinga cin dutse ya sako a to haka ake a Najeriya. Wani gidansa alfe ya faɗa gidan dala, wani gidansa alfe ya faɗa gidan wahala. To haka za a yi ta zama, to Allah ya gyara wannan al'amari. To wannan ayi guda biyu su za mu ɗauka a yau, mu yi bayani, Allah ya ba mu bayani kansu da ba mu fahimta su. Idan muka duba farkon wannan aya, za mu ga Allah ya ce, zuyyina lil ladina kafaru al-hayatu dunya. Zuyyina dan muzakkar, al-hayat ko mace. Bai ce zuyyina ba. To sai malamai suka samu abun faɗi a nan. Magana ta farko suka ce akwai mahzuf, akwai kalmar da aka cire. Wace kalma ce aka cire? Shine faɗin sa zuyyina lil ladina kafaru hubbul hayatid dunya. Wato an ƙawata wa waɗanda suka kafirta san rayuwar duniya. Duk da cewa ya kace an ƙawata wa waɗanda suka kafirta rayuwar duniya, abin ya hau. To amma san yana nan. San rayuwar duniya suke. Menene a rayuwar duniya? Abubuwa kala kala. Kuɗin, mulkin, jin daɗin, hutun, ba da umarni, ka faɗa a bi, rayuwar ka numfasa ka ji daɗi, ka miƙe kafa, ka yi yadda ake so. To duk wannan shine abin da yake a cikin rayuwar duniya. To idan ya kasance kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ta wancan kafirci rayuwar duniya, to me yasa muke ganin musulmi su ma suna faɗa cikin wannan hanya? To ashe sun fara bin hanyar wanda suka fita. In ga musulmi mai sa goshin sa ya sallah, amma babu abin da ke ransa illa tara duniya, illa san duniya. Ba ruwansa da Allah, to ya bi hanyar wa? Hanyar kafirai. To da asalin san duniya na suwaye? Ta kafirai. Asalin muke cewa a duniya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Duniya prison ne na mu'mini. Da mun kai mu'mini, ka zo ka miƙe kafarka a duniya, ka sa abin da kake so, ka hau abin da kake so, ka ci abin da kake so, ba ta ka bace.
Kamar misali a Nigeria, inda za ka bincike idan an so shekarar ɗinsa wuce ƙarshen Disamba, za ka ga income ɗin da wanda ba musulmi ke samu ya fi na musulmi. Ka duba kayan su ranar bikin su na sallah, ka duba kayan su za su je coci ran Lahadi, ka duba kayan Hausawa kamar za su je filin idi ranar sallah. Amma abin takaici, abin takaici, ko ga shi Allah ba mu dama mu iya neman ba mu iya neman ba. Sai da takalma marasa kyau, tufafi marasa kyau, wankan ma wani wankan ba iya ba, saboda bai cika wanka ba, bai saba yin wanka ba. Aka masa wanka ranar sallah sai ga wankan bai dace da shi. To ga wannan musiba ce. To saboda haka sai malamai suka ce nan gurin akwai kalma wacce aka cire ta, ita ce hubbud duniya. A bisa wannan babu iskali. Wasu malamai suka ce lalle ya kamata a samu wasu uzurruka game da wannan aya. An samu malaman lugha da larabci, akwai Imamu Farra da yake cewa abin da ake nufi da wannan aya, innal hayata wal ihya, kaga rayuwa da rayarwa wahida ba akwai. Al hayata lafazin mace ce, al ihya lafazin namiji. Me yasa na kawo wannan? Saboda za a ga yanzu ƴaƴan mu da suke karanta Hausa ba su karanta Hausa ba kuma su rayu da Hausawa hakika ba. Sai da wani sa'i suna Hausa irin ta abokin nan Borno. Dan Borno abokina ya yake shi ne in ga namiji sai ce aikin zo, ya mai da namiji mace, mace ta koma namiji, canza lamirin suna. To tabbas in za ka yi Hausa ana buƙatar ka iya wannan. Wato lamirin suna ka sanya shi a namiji in namiji ne a suna, in mace ce ka ba shi mace. To wannan ita ce yare mai kyau, ko shi ne yare mai kyau. Ya ce fa in ummitat, idan aka yi ta'anis fa al-lafz, an kalli lafazi kamar al-haya. Sai ka ce hadihi al-haya, hadihi mace, al-haya mace, to ka kalli lafazi ne. To idan ka ce hada al-haya ko al-ihya, ka kalli ma'ana. To wannan shi ne ce da malam ya faɗa, sai ya ce kamar faɗin sa tabaraka wa ta'ala, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, faman ja'ahu maw'izatun, maw'izatun akwai ta guri mace ce, amma zai cewa faman ja'athu maw'izatun, ja'athu da ta mace. To nan bai faɗa. Kamar faɗin sa wa akhadha alladhina zalamu sayha, as-sayhatu mace ce, kamar da zama akhadhat ta ce wa akhadha. To duk wannan usulubin larabci wanda sai wanda ya karanta shi yake ganewa. Saboda haka idan mutum bai gane sai ba abin ba a daidai ba. Me yasa ake kawo wannan bayani? An samu wasu mutane wanda suke larabawa ne abin da zai ci suke da awar Qur'ani ko kusa kurai. Wannan batu bai kamata a ji shi ba a wajen musulmi ya sa goshin sai sallah. Kamata a ji shi a wajen wanda yake ba musulmi ba. To amma abin da zai ci larabawa ne, suna garin Misra, suna garin Jordan, suna garin Iraq, suna da wannan da'awa, suna baza ra'ayoyinsu a cikin online ake karanta. Abin da take sannan har sun buɗe baki da cewa Qur'ani akwai kuskuren larabci. Su waye su? Yaushe aka haife su? Wani irin larabci suka sani haka za su gyara Qur'ani? Amma da ke akwai rashin kunya ce da ɗaure gindi, sai mutum ya buɗe baki ya magana. Imamu Zajjaj shi ma yake faɗa inna ta'niful haya. Kaga idan aka ce mace an ba ta lafazin mace, wato alhaya kenan, laysa bi haqiqa. Lafazin aka ce alhaya an ce mata mace ba na hakika ba. Li'annahu laysa hayawanan bi izai zakar. A lokacin da ake so a ce ga namiji ga mace, to shine lalle ka bambance wannan mace ce, wannan kuma namiji ne. To amma lafazin haya, rayuwa, babu wani lafazi kuma da yake haya a ce namiji, babu shi. To ba a buƙatar sai an bambance. Yace kamar a ce na haƙun da jamal, naqa taguwa, jamal raƙumi. Amma lafazin haya ba haka yake. An gane Hausa? Saboda haka yake cewa alhayatu wal aishu wal baqa wahid. Alhaya rayuwa, wal aishu mutum ya rayu, wal baqa mutum ya dawo, ya ci abinci ya rayu, dukkan ba shi. Iyakaci a larabci akwai bambanci. Yace fa ka'annahu qala zuyina lil ladina kafaru al hayatu dunya wal baqa. Bai ce zuyina ba. Saboda haka ƙaunin uku shine ƙaunin Ibn al-Anbari, shi ma ke faɗa innaha lam yaqul zuyinat, wato bai ce zuyinat ba da tawuri, li'annahu faslun baina zuyina wa baina al-hayat. Saboda aka kawo gaskiya tsakanin zuyina Kuma zayyana, wato zuyina baina alhayatid dunya taqulu lil ladina kafaru, saboda ina faɗin ga wa'anda suka kafa. Wa idza fusila baina fi'l mu'annath wa baina al-ism fi fasil, idan aka bambance tsakanin suna na mace da suna wanda yake na namiji da wani abin da ya kawo gaskiya, to hasuna tadhkirul fi'l, ya halatta a mai da fi'il ya zama namiji, kamar zuyina lil ladina kafaru hayatud dunya. Tunda an kawo gaskiya, me gaskiya? Alladina kafaru. Da ce so aka a faɗa haka sai ake zuyinat alhayatu, nan ba kawo biyar ba, amma ayar da tace zuyina sai aka kawo wani abu tsakiya, menene shi? Lil ladina kafaru. Sai aka kawo mace alhayat. To inda za ka ce ka cire lil ladina kafaru, sai ka ce zuyinat alhayat, wannan bai. Amma idan ka wani tsakanin su in between, ya halatta ka maida fi'ili ya zama namiji. Wannan sirri ne na ilimin larabci, Arab grammar kenan, wanda ya yi muhimmanci. Duk mai kishin addini ya je koya, ba wahala da wahala. Amma mutum ya je koya dan ka san sirrin alƙur'ani, wato flavor, sweetness na alƙur'ani, za ka san shi sai ka san ilimin grammar larabci. Kuma a shi ne za mu yaki waɗanda suke zo su rubuta larabci, su rubuta tura gadon da aka sanya yawan mana shi ne kitabu da sunna, mu kare shi. Amma duk lokacin da aka samu malamai ba su iya nahawu ba, ba sai ilimin larabci, hakika mun halaka da kai shi. Wa qawlu fansa wa yas'aluna min alladhina amanu. As-sukhriya ita ce izdira. Mece ce izdira? Allah ba ka wani matsayi sai a yi ƙasa da an gani da matsayin ka sai aka yi ƙasa inda ba. Shine tadbir, wulaƙantawa. A tafi ka lashe, kai ba ka da kima, la qimata lak, ba ka da daraja. To wannan shine izdira. Ana yin izdira'i da sukuriya da istihza'i da kallo, ana yi da baki, ana yi da hannu, ana yi da mu'amala. Wani aikaci da nuna aka ba kowa. Kamar an sanar da cewa bisa da walima, tun da walima da ina nufin walima ba irin walima mutum ba, mun walima ta aure ba walima mun shi festival da suke bi. Walima ta hakika shine a yanka bijimin sa ko a yanka raguna, a ci rago, ba za ka kawo shinkafa ba, ka ta cin nama, ita ce walima, ka ci nama sosai. To tun da irin walima da za a gaito mashahuran mutane kuma a ƙi gayyatar wanda suke ba su da komai. To a da yadda yake ba ka zuwa walima sai an sai kana da invitation, in ba invitation ba su zuwa. To sai ga mutum ya zo da kayansa abin tausayi, an hana shi wurin. To ba ki irin wannan a cikin musulunci. To sai kasance wanda suka kafirce suna wulaƙanta alladina amanu, wanda suka yi imani. Saboda daga cikin al'adar wanda suka kafirce, wanda suna yin irin wannan al'amari ko da yaushe sai ga mu'mini sun wulaƙanta su. Za mu ayoyi da dama cikin Qur'ani sun ba da irin wannan misali, wanda Allah ya cewa innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun. Kaga wanda suka yi ijrami, suka yi banna a ban kasa, suka yi fasadi, suka yi saban Allah, kanu minal ladina amanu yadhakun. In sun wanda suka yi imani sai su fara dariya, dariya da wulaƙanci, dariya da wayo. Wa idza marru bihim yataghamazun. In ko suka wuce suna ga mu'mini suna sallah ko suna aikin alkhairi ko suna wani abu, sai su dinga nuna su da idanu irin kallon ne kalle su ba ma yake ɗan koma baya masu hana ci gaba, ban san me ba, ɗan shekara ɗari da suka shige old ages ne. Irin wannan babu kyau. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Idan sun koma gida, sai su koma gida da abin da za su kai labari. Fakihina, wato suna tattauna irin wannan maganganu tare da su, tare da iyalansu. Kin ga wani, kin ga wance, me yasa hijabin nan, me rufe jikin nan nata, ai kai kuma baya ce, akan me za a rufe jiki yanzu? Wani ya bar sunna, mun ji sunna kuma yanzu ana ta kai. Subhanallah. Duk da cewa sunnar masu gemu yanzu sun samu ci gaba, sun yi kala kala, gemu kala kala a duniya. Allah ba mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idan ra'ahum qalu inna ha'ula'i ladallun. Idan kafirai suka ga mu'minai sai su wannan matattu. To kallon wulaƙanci da kallon Isra'i da lafazi mara kyau, to duk kafirai da suke musulmi. To nan an ce alladina ajramu, suka yi ijrami, suka yi sabon Allah. To zai iya haɗawa har da Musulmi ya yi sallah. To duk wanda zai kalli mumini ba Allah ya sallah ya masa kalma ta wulakanci, kalma ta raini a bisa surarsa, wa ya kama surarsa? Allah. Tufafinsa wa ya bashi? Allah ya bashi wannan. Abin da za ka wulaƙanta siffarsa. Allah ya hana. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakuna khayran minhum wa la talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab bi'sa abun. Mumini ya zama masa sukuya mumini baya, amma wannan zai sai kafiri sai munafiki Allah ya shi. Sannan daga cikin misali, Allah ya ba da misali game da mutanen Annabi Nuhu: wa kullama qamu alayhi mala'u min qaumi sakhiru minhu. Lokacin da yake sana'a yin jirgin ruwa, a lokacin da mutane suka zo masa, sakhiru minhu, ce a malam mai wa'azi ya koma sassaka jirgi, ya koma kafinta, an daina wa'azi. To yanzu muna da wannan al'ada da za ka ga malami na wa'azi, kana ganin sa akan mimbari ko a masallaci na wa'azi, sai wata da safe ran Lahadi ko Asabar ya fito na mota, a malam kenan, su malam an zo dogon mota ba duka zai haƙuri ba. To kamata ya mumini kada ya buga magana, kada ka ci hakkin mumini, kada ka taɓa lafiyarsa, kada ka taɓa mutuncinsa. Bakin mumini min asar da al-mu'minu man salima al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na hakika shine wanda ɗaya musulmin ya amintu, ya samu amintuwa, ya samu katanga, bakin da ba zai cuce mu. Yau ba kina bai cuta da hannu ka da ke ni ko ke ka a'a, na zage ka na aibanta ka a'a. Daga cikin abin da yake ruguza, yake karya ƙarfin wato ittihad, unity na musulunci, zagi, ɓace wancan an rabu da shi, a ba san shi ba, an yi muka san shi, kada ba a ce da shi ba ta mai mota da yawa sai faɗa abin da kamar a gaban sa. Kuma mu kwarewa a wajen wannan, wato tasha tasha ta rediyo da kala kala wanda za a harkar masu akwai professorship sun kware wajen aibata mutane da ɓata su. Kuma wallahi da kayan da su ne zuwa ƙawata da kuma haka kuma ba shi ba. Yasa shari'a ta ba mu doka: ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da a ce da za a zo a kawo ƙara, a ce wani ya ce game da kai kaza kaza kaza, sai zai same shi, wani wani ya ce ka ce mu kaza, haka ne ko ba haka ba? Subhanallah, al-muslim akhul muslim, my brother, da za ka gaya maka haka, shi ke nan ka kashe. An hana wannan. Amma muddin za a yi a kewaya abin bai zo ba, ko ne zai ce maka ai wannan ce maka kaza, sai ya ce kana wani ai kana ga maka ai rikici wannan ki ga maka shine mai haɗa husuma. In ma ya gaya maka wanda ya faɗa masa, ko kada ya saka maka. To inda za a yi haka, za a zauna lafiya, babu rikici. Mutanen Annabi Shu'aib suka ce masa: innaka la'antal halimur rashid. Lafazi ne na yabo, amma zaki suke ne aka suke. Alhalim shine mai yawan haƙuri, a dukkan masa kai, a karkare shi, a kada shi, zan ba zai ba. Ar-rashid wanda ya tsira shari'a. To amma suna faɗan akasin haka ne. Me suke nufi? Wato istira'i da sukuriya, amma ba haka suke nufi. Kamar da kuma suke ce ma sallar ya ayyuhal ladina zula alaihi dhikru innaka lamajnun. Ya ga wannan a cikin muka da dhikr alqur'ani, an ga ma hukunci. Ya nan amfani da lafazin ya har gobe da zai kira ya ayyuhal sifa allati nuzila alaihi dhikru, aka saka masa da alqur'ani, kuma a cikin nakara mutum. Kaga zagi ne da iskiranci da izra Allah ya shi. Saboda haka irin wannan iskiranci ana samun su da wanzuwa da bai suna wa ahlul iman, kamar da Allah ke fara: alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min qawmi fi sadaqat. Kaga waɗanda suke allauzu, allauzu shine da hannu sai su haka ya wuce da kaga shi ga sanan. Misali nake, amma bai haka kada kai ka ce ka manta yadda ake ya. Walladhina la yajiduna illa juhdahum fa yaskharuna minhum. To babu kyau ka nuna mu'mini ka su kasa. Lokacin da Allah ya sa ka fara wayewa da sunna, masu da wando da takon nasa wanda zai hayewa haka ake da kansu. Har yanzu ka je neman Kullum makaranta sai a ce wannan me ya tara, me ya ke, me za ka bashi, me zai ciyar, me zai bayar, wa ake so a ba? Kullum yana kasuwa, wannan cikin sa haka, a ce wannan cikin sa kamar baya bai ciya ba shi ba zai bayar. To wannan bai halatta a yi nuni ba. Akwai bambanci tsakanin faɗin gaskiya game da ɗabi'ar mutum da kuma cin namansa da giba game da shi. Idan aka ba tambaye ka ya halin wani, to nan sai ka faɗa don a fayyace gaskiya don sauraron mutum. Amma haka kawai don ka faɗa ka wuri wannan bai halatta ba, wannan kaucewa hanya ne. Me yasa kafirai suke yin izra ga ahlul iman? Imma saboda mazuwa imani ba ruwansu da duniya, ba sa karkata zuwa ga duniya, ba sa durƙusa mata, ba sa neman komai a duniya, duniya ba ta gaban su. Sai ahlul kufr su jawo su. Walan tarda ankum yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Kuna musulunci sai su bisa kuke musulunci ku biyo hanya. Al'umma ana samun irin wannan. Sai ga ƴan uba ƴan samari sun haɗu, sun haɗu da junan su tun da wani yaron da baya musu zai tsare shi, bai ba ka bin ko bai ba ka shiga cikin mu, wani ne kai sai su ban ɓangare shi, a yake shi sarko ba ta yi wasu ba shiga cikin ku su in yaro masu ne shiga cikin su ba ta shi, in kuma da tsoro kullum an dinga dukansa, kullum an dinga masa ɓanna. To a yanzu ma haka ake yi. United Nation haka take. Duk al'umma, duk ƙasar da ba ta miƙa wuya ba ta mutum ne aibanta ka, in dai ba shi da hujja ya ɗauko zunubanka ya ɗora a kansa. To kar ka damu, in dai ka riƙe addinin Allah, ka riƙe hanyar Allah, duk abin da za su faɗa su faɗa. In ma da za ka dinga filin su kana ba su kuɗi suna faɗa sai dai. Saboda haka sai Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah shine wanda yake azurta wanda ya ga dama, ya ce man yasha, Allah ya sanya maka ciki. Bi ghairi hisab, ba sai hisabi ba. Eh, asal ce wa wani lokacin hisaba rabbi, duk wanda aka masa niƙashi na hisabi sai masa azaba. Waye wani kai kaza kai kaza, mutum ya mutu. Ya mutu a lahira. Wane ne annabi? Shi ne annabin da Allah ya aiko shi ga al'umma kuma yake masa wahayi, amma bai aiko shi da sabon addini ba ko sabon wahayi ko sabon shari'a. Wane ne manzo mursali? Shi ne wanda Allah ya aiko shi yake masa wahayi, ya kuma da sabon shari'a. Misali wanda za mu iya fahimta, Annabi Musa alaihi salam yana da taura ga cikin banu Isra'ila. Sai annabi Isa ya zo, shi na cikin banu Isra'ila, sai zo da Injila. Yasa shari'ar annabi Isa ta kawo canje-canje akan shari'ar Annabi Musa alaihi salam. Yasa Annabi Musa Musa ne, annabi Isa Musa ne Annabi Musa. To nan haka sa wa anzala ma'ahu kitab, abin da ake nufi da kitab a nan ayi kutub, littattafai, Allah ya musu littattafai ba littafi da yawa. Wal ma'ana wa anzala ma'a kulli nabiyyin minhum kitab, wato ya sauko wa kowane annabi littafi. Wal kitabu innama yuhkamu bihi, shi littafi da shi ake amfani ake hukunci, ba littafin da yake hukunci ba da kansa. Walakin al-ma'ana li yahkuma an-nabiyyu bil kitab, dan annabi ya hukunci da shi. Wasu malaman suka ce innal murad bil kitab, wanda yake littafi a nan huwa at-taura, ita ce at-taura. To yu'ayyiduhu qawlu al-haqq tabaraka wa ta'ala, abin da ke ƙarfafa wannan shine faɗin tabaraka wa ta'ala, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Hakika mu Allah yake faɗa mun saukar da at-taura, a cikin ta akwai huda, shari'a, akwai nur. Har yanzu in Allah ya sa karanta at-taura wani ɓangaren da bai ba canza shi ba, ɓata shi ba, za a ga akwai shari'a. Tabbas abin ya yi kama da Ubangiji guda ɗaya ne, shi ne ya samai da ƙasai kuma ya koda annabawa, za a ga akwai gaskiya ne a ciki, sannan akwai haske a ciki. Ya kuma biya annabiyuna alladhina aslamu, sannan annabawa su ne suke hukunci da littattafan da Allah ya ba su, suke kan littattafan, suke bayani da jama'a. Sannan alladhina aslamu bi ma'ana inqadu li hukmi rabbihim, su ne suka wato suka yi kankan da kansu zuwa ga hukuncin Allah. Shine aslamu al-islam, lafazin musulunci shine submission, kankan da zuwa ga musulunci. Hakika da Allah ce kai kaza kai zama kai ba musulunci ba. Lil ladina hadu, da wanda suka zama Yahudawa a cikin su, wa rabbaniyun, rabbaniyun su ne masu ibada daga cikin Yahudawa. Wal ahbar, ahbar su malaman Yahudawa kansu, abun kala kala ne, akwai malaman su, Ilimin addini sun san ilimin Attaura ciki da waje, akwai kuma wanda suke kawai ibada suke, za a suna ta kuma kai Isra'ila kuma suna haka, ina da kan baya fashewa, kullum ibada suke. Bi masu hukumomin kitabillah, na daga abin da suka kare na daga addinin Allah ko suka haddace daga cikin addinin Allah, wa kanu alaihi shuhada, su masu kafa shaida ne a kansa. Saboda haka wannan littafi ba ya hukunci da kansa, sai dai a hukunci da shi. Wannan sa tabaraka wa ta'ala fa hada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi. Ikhtalafu bi ma'ana suka samu saɓani, ikhtalafa aka samu saɓani a kansa. Nan idan ka kawo wa jama'a ikhtalafu, wato su da mutum suka bata da gaba ɗaya, suka kauce a bisa wannan tsari. Ma'ana ce bi haqqi bi ilmihi, shine Ibn Kathir yake bayani, yake cewa ai bi ilmihi, da ilminsa. Allah shi san abin da suke yi kuma san yadda zai shirar da su, ya aiko musu da annabawa don su shirya. Inda ba dan Allah ya ba da damar shi ba su shirya ba. Eh, Allah shi ne kadai yake shiryarwa. In ce bi ilmihi, wato bi ilminsa. Kana so da shirya, ka zo ka gano ayoyi da hujjoji da hadisi da ayoyi da hujjoji da kansu a fili, dan Allah bai taɓa yin imani, dan Allah bai taɓa yin shiga hanyar ka ba. To duk abin da ka gani na shari'a, da ikon Allah yake yin sa. Da mutane yake cewa wallahu yahdi man yasha, ai hakika Allah shine ke shirya da wanda ya ga dama, ai min khalqihi, daga bayinsa, ila siratal mustaqim, zuwa ga hanyar da ta dace, hanyar take miƙaƙƙiya samban, la iwaja da laha, babu karkaci. Ita ce alhanifiyatu samha, wato hanya ta Annabi Ibrahim miƙaƙƙiya, shine addinin musulunci. Idan Allah ya shirya wannan addini, ka gode wa Allah. Mana ya ce ai wallahu al-hikmatu wal hujjatu wa hikima ta gaba ɗaya da hujja mai balaga mai ma'ana, Allah ne kadai ke da. Ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Muslim daga Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, Allah sallallahu alaihi kana idza qama min al-layl, idan ya tashi da dare, yusalli, yana sallah, yana addu'a, sai ce Allahumma rabbi Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min haqqi bi idhnik, innaka tahdi man tasha ila siratin mustaqim. Wannan addu'a ce da ka san ya kawo ka zan ba da ita, ba sai na kawo kan alƙalami ba. Yadda ka san maciji idan ya sara an mutu, yadda ka san takobi idan ya sara an tafi, yadda ka san nukiliya ta tagargaza ka baki ɗaya, ka sanya ta a buƙatar ka, ka sanya ta da zuciya ɗaya, da zuciya ɗaya ka sanya ta a cikin buƙatar ka, za ka Allah ka maka hanyar cikakkiya. Mutum ya samu shakka a cikin zuciyarsa, dama zai ko hagu, sama zai hau ko ƙasa zai shiga, ya rasa wanda zai bi, ya kasa bambance tsakanin baki da fari. Ya wannan addu'a a sallar yana buɗe ta sallah, sallar tarawih, sallar qiyamul layl, sallar tahajjudi. Me yake cewa? Yana cewa ya Allah ubangijin Jibril, ce malaka Jibril, ubangijin Mika'il, ubangijin Israfil, fatir as-samawati wal ard. Fatar bi ma'ana awjadaha min ghairi adam, wato shine kirkiro ta, ya halicci samai da ƙasa da babu ita. Amma yanzu wanda ya kwaikwayi duniya kwaikwaya ne. Duk wanda zai ɗan mutum mutumi an sa musu yi irin robot na mai motsi kamar mutum, kwaikwaya ake. Idan ka fara yin mota ta zo irin ta, kwaikwaya ne. Amma mutum da fara tun farko, to shi ne bi ma'ana fatira. Sai na farko cewa ni na kasa gane ma'anar mai Allah ke nufi a cikin sunan fatir samawati. Na kasa gane ma'anar fatar. Sai wata rana na zo zan wata rijiya, sai tadda wasu larabawa suna husuma, larabawan ƙauye. Sai da ya ce ana latifa farkuha, wato ni na fara haɗawa, sai na tsaya, sai wani zo ci gaba. Ta waye? Ta wanda ya samu ruwan ko wanda ya fara? In za a yi adalci bai kamata ce wanda ya fara, wanda ya fara. Saboda inda na biyu ma bai zo ba, zan dawo ci gaba da kayan, ko zan dawo, zan yi dawo. To da na fara sai wani abu ya sai zo ci gaba, sai ya samu ruwa. Ake rikici ta waye? Sai ce a nan da zai fafarko, sai suna wani gani lafazin fafara bi ma'ana na fara haɗawa, na fara yin abu sabo. Saboda haka wannan bambancin muke wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yabe shi, ka jingina shi, ka daga sunansa fatir samawati wal ard, alimul ghaibi wash shahada. Allah shi san shi ne masanin abin da ya buya da abin da ke sarari. Anta tahkumu bayna ibadika, kai da kake hukunci tsakanin bayinka, fi.
Ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suke samun saɓani a ciki. Ihdini, ya da ka shirya da ni, lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idnik. Na daga cikin abin da aka samu saɓani a cikin sa, ka shirya da ni izinin ya Allah. Innaka tahdi man tasha ila siratal mustaqim. Ake Allah hanyar shirya wanda ta zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya zama cikin addu'a kuma ya sallar sallar ke cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wannan addu'a ce mai kyau. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce kuma ku kauce mata. Idan mutum na wannan, zai samu hanya madaidaiciya. Sannan abin da duk wannan gaba gida shine karatun sallah. Kana da fatiha za mu ce ihdinas siratal mustaqim. Dan da ka zo wajen da kan bai hankali kai dawo kana faɗin ihdinas siratal mustaqim, lalle insha Allah mutum hankalinsa ba zai ɓata ba, ba zai kauce wa izinin Allah. Game da wannan ayoyi akwai magana game da azurtawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke bayansa. Arziki na Allah ne, Allah ne ke ba da arziki, kuma arziki daɗi gare shi. Idan ka same shi, ka iya amfani da shi, za ka samu kuɗinsa a duniya. Amma a duniya kawai, in ka je lahira ba ka da komai. To wanne ne alkhairi? Ka samu dukiya ka ciyar. Yasa ka cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar, Allah zai gadar maka da shi. Allah zai da funding ɗinsa, zai biya maka shi. Shi yasa mutum nan da ke gaya muku bara yake cewa ka ba da kalilan, Allah ya ba mu kasira. Daidai daidai. Akwai hadisai a nan wanda suka kawo irin wannan ma'ana. Wanda sallallahu alaihi wa sallam ya shafa mai hisab. Masan da yake cewa anfiq balalan wala takhsha min al-arshi iqlala. Anfiq balalan, ka ciyar idan ka san kamar balal, mi al-balal mai jiki, sharaf, ka ji ka wato ka ciyar sharaf, bi ma'ana ka ciyar da duniya kamar yadda sama ke cika komai da komai. Kowa ya samu. Wala takhsha min al-arshi iqlalan, kar kai tsoron Allah zai baka kaɗan, sai zai baka da yawa. Kar kai tsoron babu da wajen Allah. Mu me yake hana masara? Me ake hana mu kyauta? Ai na baya ta kare, kana da miliyan 1 ka cire 1,000, miliyan ce a yaro na gama magana. Sai mutum hankali sai tashi, to zai zama ta da zawo, to Allah zai baka. Asal muke faɗa ba wani gari da zai waye sai Allah turo mala'iku guda biyu. Sai ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, ka ba mutum da ke ciyarwa baya mai albarka. Kana ciyarwa ba sai kana mai kuɗin duniya ba, sai kana ajiye kuɗin yan uwanku ba, ka ba da abin da za ka iya. Allah sai baka baya na gari, ƴaƴanka masu maka addu'a, ko su dinga ciyar da ƴaƴanka. Kar ka ji tsoro, ka mutu ka bar wa ƴaƴanka kaɗan, babu da Allah zai shi. Haka Umar bin Abdul Aziz ya ji labarin ɗansa ya siyo gwal na dinari 1000. Ya rubuta masa wasiƙa, ya ce zai sayar da shi. Ya ce me zai gaya wa Allah? Ya ce dinari 1000 nan ya je ya sayar da zoben nan, duk wani mutum miskini guda ɗaya ya ba shi dinari ɗaya. Sannan mai biyayya ma ne sai da zoben nan ya samu mutane dubu ya ba su. Aka ce da shi, me sa kake barin ƴaƴan talakawa? Ga kai ne amirin mu'minin, ka dinga ɗaukar su ba ka ba shi albashi a cikin baitul mali. Ya ce kuɗin waye? Aka ce baitul mali. To ka ji baitul mali. Ya ce ba kuɗin sa. Kuɗin bayan Allah. Ya ce idan ban ciyar da su ba, ya ce idan na ciyar da su, wa zai kare ni daga azabar Ubangiji ranar gobe kiyama? Babu. Idan kuma ban ciyar da su ba, na mutu na ba su, wa ake azurta su? Ya ce Allah zai azurta. To wannan tsoron da muke ji shi ke hana bayarwa. Sai mala'ika ta ce Allahumma a'ti mumsikan talafan. Wanda ke riƙe dukiyarsa ya gam gam haka, aka ke riƙe dukiyarsa. Da ƙarfi da yaji. Sadaka samu bayarwa a shi ne talafan. Zai samu talaf. Lalacewa al'amari, ɗaiɗaicewa al'amari, ba shi da bayan da Allah ya tashi wa Allah ba mu ke al'amari. A wani hadisin ga ce a sanar muke faɗa, Ibn Adam yake cewa mali Ta my richness, my richness, dukiya ta. Sai Allah ce masa, wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnayta. Shin a cikin dukiyar ka haka da wani ba ce sai abin da ka ci kuma ka mutu ka zama kasa? Ka ci ka kare kiba ta yi maiko, idan mutum ya mutu zai zama ya yi ɗoyi, ya zama kasa, shi na lokaci. Sannan wa ma labista fa ablaita, wace dukiya gare ka ba ce babu da kasa tufafin da ya tsufa ya tattake gara ta cinye, duk tufafin da kake koma. Kace mace dukiya ka wa ma tasaddaqta fa amdai, ba ce abin da ka yi sadaka da shi sannan ka same shi nan gaba. Wa ma cewa zalika, in ban da wannan, fa za a yi wani duk mai tafiya ne. Wa tariku lin nas, ko kuma ka bashi mutane. Duk abin da kake da shi zai tafi, in bai tafi ba to za ka tafi kai ka bashi ka ba mutane shi. Ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad kuma sallam yake cewa duniya daru man la dara lahu, duniyar nan gidan wanda ba shi gida ne. In har ka ba da concentration da tunaninka a nan duniya za ka ba da gida, ka gina gida, to kai ka ce ba ka gida ne. Wa ma la man la ma la lahu, in ka ce kawai ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, to lallai dukiyar ma ba za ta wuce. Kamar duniya gidan da ba mu kuɗin da yake ba kuɗi ba ne kansa. To la yajma'u man la aqla lahu. Sannan ba wanda ke tattara wannan dukiyar sai mara hankali. Wato ba wanda zai tattara gidan duniya sai wanda yake ba shi da hankali. To ashe wannan bayanai da amma da ya kawo wato za su ja hankalin mu gane cewa lallai mutum ya nemi duniya ba a ce maka ka ba ka mutu ba, ka nema daidai gwargwado, ka nemi lahira shine kamar ba ka mutu, ka ce ibada, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Amma duniyar da ka sani, a sanar yake cewa in ka waye gari kar ka ɗauka za ka yi yammaci, in ka ga yammaci kar ka ɗauka za ka kai safiya. Wato ala haka kan matafi suna mai ta kunni duniya ka anna gari aw abir sabil, ka zama stranger, bakon mutum kullum da jakarsa a bayansa. Yanzu ba ka riƙe jaka a bayansa sai dai wani ko jakar makaranta, amma ba jakar tafiya lahira. Me zai jakar tafiya lahira? Ina za ka masallaci, ina ka dawo masallaci, ina za ka je neman ilimin shiga aljanna, ina ka dawo da wajen neman ilimin shiga aljanna, ina za ka wajen da'awa, wajen nasiha, daga ina ka dawo wajen da'awa, wajen nasiha, ina za ka je wajen ciyarwa fi sabilillah, ka ciyar fi sabilillah, kai abin da Allah yake so, wani shine tana ɗauke jama'a. To Allah ka ba mu kyautar wannan jaka, ka sa mu sauke nan Allah ya ba mu. Sannan wannan wata wata ne mai albarka, akwai ƴan uwa masu taimakawa, ƴan uwa masu azumi da abin shan ruwa, wani aka masa buhun shinkafa, wani aka masa buhun gero, wani aka masa bakan leda, wani aka masa dabino, wani kuma na zaune aka masa, wani kuma sai ya karɓo. To duk wanda suke da niyya irin wanda ta alkhairi kuma suke aikatawa, Allah ya sanya musu albarka. Ya Allah ya ninka musu ninkin ba ninkin na lada, ya sa dukiyarsu albarka, ya ba su